Duk da cewa Amurka tana son ɗora fifiko kan buƙatunta na cikin gida, Shugaba Donald Trump ya musanta cewa ya dakatar da fitar da kayan kare kai na yaƙi da cutar coronavirus wanda suka haɗa da takunkumin rufe baki da hanci da riguna zuwa ƙasashe. Ga fasarar rahoton Patsy Widakuswara.
Safunan hannu da riguna da takunkumin baki da hanci sun iso filin jirgin sama na JFK a New York, jihar da ta fi fama da coronavirus a Amurka. Kafar yada labaran yanar gizo ta Politico ta rawaito cewa gwamnatin Trump ta dakatar da fitar da jiragen ruwa takwas ɗauke da kayayyakin kariyar jiki. Ya ce, "Me zai sa in dakatar da su? Hakan ai bai dace ba ko?" Amma da aka tambaye shi ko Amurka na hana a kai nata kayan wasu ƙasashe, sai ya ce, "A'a, duk abin da muka sha alwashi, to mun cika shi. Amma mu ma muna buƙatar kayan da yawa, muna mayar da hankali ga hakan har sai mun shawo kan al'amarin. Don haka ba za mu aika kaya da yawa ba." Amurka ta buƙaci kayan gwaji da na kiwon lafiya daga wasu ƙasashe da suka haɗa da Koriya ta Kudu. Amurka ta kuma samu wasu kaya daga ƙasashe da dama ta hanyar saye da kuma gudunmuwa.
China sent us some
Ya ce, China ta aiko mana da wasu kaya, Rasha ma ta kyauta da ta aiko da jirgi guda na kayayyakin kiwon lafiya masu ɗimbin yawa.
Which was very nice.
Ma'aikatan lafiya na Amurka suna matuƙar buƙatar kayan aiki, musamman na'urorin taimakawa wajen numfashi da kayan kare kai.
Our institutions are looking.
Ya ce, cibiyoyinmu na duba hanyoyin ganin cewa kayan kariya da za mu samu a watanni 2 masu zuwa sun kasance wadatattu, kuma akwai rashin tabbas da damuwa game da hakan.
And anxieties about that.
Yayin da Amurka ke mayar da hankali ga bukatunta na cikin gida, masu sharhi na gargaɗin cewa bai kamata ta yi baya-baya da jagorancinta ga duniya a lokacin wannan annobar ba, musamman yadda China da Rasha suka zaƙu su maye gurbinsu.
There's lots of things that we can
Ya ce, akwai abubuwa da yawa da za mu iya yi don taimakawa ƙasashe masu tasowa. Za mu iya taimakawa da ƙananan jari a harkokin faɗakar da jama'a don tabbatar da cewa mutane na nesa-nesa da junansu a waɗannan ƙasashen idan suna wanke hannayensu. Akwai abubuwa kamar tallafawa wajen kafa masana'antu ko kamfanoni da masaƙu a Afirka don yin takunkumin rufe baki da hanci. A makon da ya gabata ne Amurka ta yi alkawarin bayar da ƙarin tallafin dala miliyan 274 na yaƙi da COVID-19 cikin gaggawa a ƙasashe sama da 60 da ke cikin haɗari. Wannan ƙari ne akan tallafi da ta baiwa ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa, a ciki har da Hukumar Lafiya ta Duniya.